Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Baƙar Ƙauna wanda Fatima Isa Manu ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. Sanye take cikin atamfa, ta saka jan hijabi wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa ya gama ganin duniya, domin ya koɗe ya koma fari. Kallon mutumin da yake gabanta ta yi tana cewa, "Nawa za ka biya ni?" Murmushi ya yi mata kafin ya ce, "Kuɗi ba matsala ba ne muddin za ki yi aiki mai kyau. Sai na ji nawa za a bani kafin na yarda. Zan baki 5M, ya yi kaɗan." Da mamaki ya kalli yarinyar, yarinya ƙarama da son kuɗi haka? Amma sai ya ce, "Iya shi za mu baki. Idan kin yarda mu je, idan baki yarda ba kuma shi kenan." "Ka ƙara wuta, ban yarda ba." Juyawa ya nufi motar. Sauke glass aka yi na cikin motar ya ce, "Shin ta amince?" "A'a, bata amince ba, wai price ɗin yayi mata kaɗan." Ta cikin motar ya ƙare wa yarinyar kallo. Yarinya ce ƙarama wacce shekarunta ba za su wuce 17 haka zuwa 19 ba, amma tana da kyau kuma fara ce. Sai dai kana ganin ta za ka rantse cewa ko yatsa ka sa mata a baki ba za ta ciza ba, saboda innocent face ɗinta. "Ka ba ta 10 miliyan." "Ok." Sannan ya juya ya koma gurinta yana cewa, "Za mu baki 10M kuma shekara ɗaya za ki yi aikin." Ba tare da wani ɓata lokaci ba ta farta, "Accepted." Nuni ya yi mata da motocin ya ce, "Mu je ko?" Shiga gaba ta yi yana biye da ita. Motar tsakiya ta nufa wanda ta ga ya je gurin ɗazu, ta buɗe ta shiga. Juyawa ta yi ta kalli wanda ke cikin motar wanda shi ma ita yake kallo. Murmushi ta sakar masa tana kau da kai. Taɓe baki yayi yana ci gaba da danna wayarsa. Tada motar aka yi suka bar wajen. Ba tare da ya kalle ta ba ya furta, "Za ki iya aikin kuwa? Dan na ga kin yi ƙarama sosai kuma ba wani jiki ne da ke ba." Tunda ya fara maganar har ya gama bakinta a sake yake tana kallonsa. Cike da mamaki ta ce, "Ta yaya aka yi ka ganni da har kake faɗin haka? Ƙarya na faɗa ne?" Ya tambaya yana ɗago kai. Ya zuba mata lulu eyes ɗinsa. Gira ta ɗaga ta ce, "Ban ce ba, amma baka faɗi daidai ba." Murmushin rainin hankali ya yi mata yana ɗauke kai ya ce, "Da alama baki san aikin da zaki yi ba ko? Kawai kuɗin kike so ko? Whatever, ko ma wani irin aiki ne zan yi, kuma zan iya muddin ba kashe mutum ba ne." Girgiza kai ya yi, bai kuma cewa komai ba. Daidai lokacin da motar su ya shiga wani babban mansion mai matuƙar ɗaukar hankali, kyau da kuma tsaruwa. A parking lot suka tsaya aka buɗe musu ƙofa. Duk da ƙauyanci na damunta, amma ta danne don kar ya gwale ta. Hanyar da zai sada su da main falo ta ga ya nufa, da sauri ta bi bayansa har tana ƙoƙarin faɗuwa. A bakin ƙofa ya tsaya tana bayansa. Hannunsa ya saka a jikin ƙofar ya yi scanning kafin ƙofar ya buɗe ya shiga. Ita ma ta yi saurin shiga domin kar ya rufe. Babban falo ne mai ɗauke da kujerun alfarma. Ko ina an cika da kaya masu tsada. Muryarsa ta ji yana cewa, "Menene sunanki?" Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Safira." Taɓe baki ya yi, ya nuna mata wani ɗaki da ke sama ya ce, "To ga can ɗakin ki, akwai kaya a ciki, ki samu ki yi wanka, don ba na son datti ko ƙazanta. Kafin zuwa gobe za ki fara aiki." Ta ce, "Okay." Har ya nufi ɗakinsa da ke gefen nata ya juya ya kalle ta tare da cewa, "Ina iyayenki?" "Ba ni da su," ta faɗa yayin da take ƙoƙarin shiga nata ɗakin. "Kamar yaya?" Juyawa ta yi ta kalle shi, ta gyara nutsuwarta kafin ta ce, "Aiki zan maka na tafi. Babu ruwanka da rayuwata ko iyayena ko dangina. In fact, ba ni da su. Kuma kar ka ƙara tambayar su, idan ba haka ba za mu samu matsala." Abin da ya faɗa kenan ya shiga ɗakin sai dan naki. Tura ƙofar ta yi ta shiga ɗakin. Babban ɗaki ne wanda ya ɗauki gado da kujeru guda biyu da fridge, sai wardrobe da kuma dressing mirror, sai kuma ban ɗaki da dai sauran tarkace. Komai na ɗakin fari da purple ne, ga wani ƙaton hoton samanne a jikin bango. Isa gurin hoton ta yi ta tsaya tana ƙare masa kallo. Dogon fuska ne da shi mai ɗauke da kasumba, ga dogon hancinsa da ƙaramin bakinsa pink, sannan kuma lulu brown eyes ne da shi, fari ne sosai, yana da gashi a kai wanda ya kwanta lub-lub. Yana tsaye a jikin mota aka ɗauki hoton, jikinsa sanye da shadda blue mai babban riga, hannunsa sanye da agogo Rolex, yana riƙe da wayarsa iPhone 16. Sai da ta gama kallon sa kaf kafin ta ɗauke kai ta nufi hanyar banɗaki. Cire kayan jikinta ta yi tana ajiyewa. Kunce gashin kanta ta yi ya zubo bayanta. Tsayawa ta yi ta kunna shawa, ruwa ya fara zuba yayin da hawaye ya shiga gangaro mata. Jin ana ƙwanƙwasa ƙofa ne ya sa ta tsayar da kukan nata. Ta yi sauri ta watsa ruwa ta wanke kanta sannan ta ɗaura towel ta fito. Yana tsaye a tsakiyar ɗakin yana kallon ban ɗakin. Tana fitowa suka haɗa idanu. Ƙarewa jikinta kallo yayi yana saukewa akan gashinta wanda yake ɗigar da ruwa. Muryar ta yaji tana cewa, "Lafiya?" Gyara natsuwarsa yayi yana cewa, "Na zo mu fara aikin ne." Cike da mamaki ta ce, "Wane irin aiki ne zan yi ne da har kake kalle min jiki haka?" Kallon kin raina min hankali yayi mata. Sake cewa ta yi, "Baka bani amsa ba fa."
Dama baki sani ba kika zo, kuma har kika zuba kuɗi da yawa? Eh, ban sani ba. Bai kuma ce mata komai ba, ya fara nufar inda take gadan-gadan. Matsawa ta fara yi, tana hararsa. Fusgo hannunta yayi da ƙarfi ta faɗo jikinsa. A razane ta furta, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me haka? Da Allah malam ka sake ni mana." Wutar ɗakin ya kashe, duhu ya mamaye ɗakin. Ihu ta kurma da ƙarfi. Babban gida ne mai ɗauke da apartment guda huɗu, ta ko'ina security ne a tsaye da masu aiki, kowa na harkar gabansa. Wata mata ce a ɗakin take je ka dawo. Duk ta firgice, ta rasa me ke mata daɗi. Ringin wayarta ya fara yi, ta sauri ta ɗauka. Murmushi kawai ta yi tana sauke wayar daga kunnenta. Mayafi ta ɗauka da jakarta ta nufi hanyar fita a ɗakin. Tana shirin fita ta ji an ce, "Mom, Saifullahi bai dawo gida ba?" Bata juyo ba ta ce, "Kin san baya dare a waje, kuma komai dare a gida yake kwana ko?" "Eh mom, amma" hannu ta ɗaga mata ta ce, "Ki bar ni haka ya isa." Daga haka ta fita daga gidan. Shiru Radiya ta yi kafin ta nufi part ɗin momi. Tana shiga ta same ta zaune tana waya. Suna haɗa idanu ta yi saurin kashewa tana cewa, "Ke ko sallama babu kika shigo min ɗaki?" Da mamaki ta ce, "Momi, na ga na saba shigowa babu sallama, shi yasa yanzu ma na shigo." "To ba na so ki fara sallama daga yau." Ta faɗa a burkice. Duk ranta a jagule ta juya ta fita daga ɓangaren. Har ta yi hanyar nasu ɓangaren ta juya ta nufi na Umma. Sai da ta ƙwanƙwasa ƙofar falon kafin ta shigo, fuskar ta ɗauke da murmushi. Wata farar mata ce kyakkyawa zaune a kan three-seater da ke falon tana cin abinci. Gaishe da ita Radiya ta yi ta amsa, fuska a sake tana cewa, "Radiya, ya school?" "Alhamdulillahi Umma." Hira suka ɗan taɓa, kana ta tashi ta nufi ɓangaren ta. A ɓangaren Safira ko faɗi take, "Na haɗa ka da girman Allah, ka bar ni, na haƙura da kuɗinka." Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da Saifullahi ya yi mata. Idanunsa a rufe ya ce, "Ba zan iya ba." Ya ƙarashe yana ƙara manna ta a jikinsa tare da sakar mata zazzafan kiss. Nan ta fara gane ma'anar aikin da suka ɗauko ta ta yi musu. Naushi ta fara kai masa ta ko'ina tana janye jikinta, amma da ke ƙarfinsu ba ɗaya ba ta kasa ƙwatar kanta. Duk yadda ta so ta ƙwace kan nata daga gare shi kasawa ta yi, har sai da ya cimma nasarar kau da budurcinta. Ajiyar zuciya ya shiga saukewa a hankali, sannan ya kai hannu ya kunna wutar ɗakin yana juyawa yana kallonta. Idanunta yana kallon sama, ko ɗigon hawaye babu. Mamakin ƙarfin halin yarinyar nan yayi. A ce wai ko ihu bata yi ba ballantana kuma kuka? Sannan kuma ya ji ta cikakkiyar budurwa ce? To me hakan yake nufi? Mai da idanunsa yayi zuwa kanta a tsorace ya ce, "Na shiga uku, na kashe 'yar mutane." Hannu ya kai zai taɓa ta, da sauri ta ɗaga masa hannu ta furta, "Kar hannunka ya taɓa jikina." Janye hannunsa yayi yana binta da kallo. Limshe idanu ta yi tana janyo bedsheet ta rufe jikinta. Gagara gane yanayinsa yayi. Magana yake so yayi amma ya gagara haɗa kalmomin. Haka ya daure ya haɗiye yawo mai ƙarfi ya furta, "Ban san ke budurwa ba ce. Wallahi da na sani ba zan taɓa ɗauko ki ba. Kuma ki gane ba halina ba ne. Ya zo da yanayi ne da kuma tsautsayi. Ki yafe min dan Allah, na tuba." Bai ƙarasa ba ta katse shi ta hanyar cewa, "Abin da kai ba komai ba ne da wanda aka yi min. Ko rabin sama bai kai ba. Dan ni babu irin baƙar ƙaunar da ban gani ba." Ta ƙarashe maganar idanun ta rufe ko hawaye babu. Sanyi jikinsa ya yi tare da saukowa daga gadon ya nufi banɗaki. Minti kaɗan ya fito ya zo zai ɗauke ta. Buɗe manyan idanuwanta ta yi waɗanda suka yi jajar ta zuba masa. Da sauri ya yi baya yana cewa, "Dama so nake na taya ki gyara jikin naki." Harara ta ƙalla masa tana tattaro bedsheet ɗin da ta rufe da shi a hannu zuwa ƙirjinta. Cikin ƙarfin hali ta sauko ƙafarta daga kan gadon ta zauna. Binta da ido yake yi yana kallonta. Cizon laɓɓanta ta yi tana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ya kama ta ganin tana ƙoƙarin faɗuwa. Damtsen hannunsa ta riƙe tana cije baki. Gagara tsayuwa ta yi sai take neman faɗuwa. Hakan ya sa ya saurin ɗaukar ta ya nufi banɗakin da ita. Ruwan zafin da ya haɗa ya dire ta a ciki yana janye bedsheet ɗin da ta rufe da shi. Rintse idanuwanta ta yi sosai, wasu irin ƙwalla suka gangaro mata. Wajen washing machine ya nufa ya saka bedsheet ɗin kafin ya dawo inda take yana cewa, "Ban san da me da me ake haɗawa ba. Ruwa kawai na saka. Idan kin sani dan Allah ki faɗa min sai na saka." Ko kula shi bata yi ba, sai ma saka hannu da ta yi ta rufe ƙirjinta. Numfashi ya sauke kafin ya ɗauko Dettol wanda yake gaban madubi ya buɗe ya zuba a cikin ruwan. "Sannu," ya faɗa muryarsa a raunane. Ajiyar zuciya kawai ta sauke tare da rintse idanuwanta tana cije baki. Ta ɗan daɗe a ruwan, shi kuma yana tsaye ya gagara matsawa. Can ƙasan maƙoshi ta ce, "Ruwan ya yi sanyi." Da sauri ya iso inda take ya kama ta. Buɗe ido ta yi tana kallonsa. Idanunsa ne ya sarƙe cikin na juna. Kasa ɗaukewa ya yi har sai da ta janye nata. Zubar da ruwan ya yi ya ƙara haɗa wani ya sake zuba Dettol. Kafin ya kama mata hannu ya zaunar da ita a cikin ruwan. Shi kuma ya koma gefe ya tsaya. Kusan sau uku yana canja mata ruwan kafin ya taya ta gyara jikinta.
Ya miƙa mata towel ta karɓa tana rufe jikinta da shi. Za ki iya tafiya ko na kai ki? Gurguwa ce ni ɗin ko kwa makahuwa? A'a, ko ɗaya, ya faɗa jikinsa a sanyaye. Buɗe mata ƙofar yayi, ta fara takawa a hankali har ta nufi gurin gado. Zama ta yi tana ɗan limshe idanuwanta. Da ido ya bi ta kafin ya koma banɗaki ya tsarkake jikinsa ya fito. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai. Gurin wardrobe ya nufa. Muryarta a tausashi ta ce, "Malam, yaushe za ku mayar da ni?" Ba malam ba, Saifullahi zaki ce. Ko ma dai menene, yaushe za ka mayar da ni? Share ta yayi, ya ɗauko jallabiya ya saka a jikinsa, sannan ya koma gaban dressing mirror ya shafa mai ya sanya turare, duk tana bin sa da ido. Hanyar fita yayi, ta yi saurin shan gabansa tana cewa, "Magana fa nake maka amma ka yi banza da ni. Ka mayar da ni inda ka ɗauko ni, na fasa aikin." Zuba mata idanuwansa yayi yana kallonta. Gefe ya bi zai wuce, ta sha gabansa tana ware hannuwa cike da haushi, tana masifa ta soma cewa, "Babu inda zaka je sai ka mayar da ni. Ki matsa min daga hanya na wuce." Ba zan matsa ba. Kina buƙatar a maimaita aikin ɗazu ko? Shiru ta yi masa ta ƙi matsawa. Bai ce mata komai ba. Ya matsar da hannunta ya buɗe ƙofar zai fita, amma ya ji muryarta tana faɗin, "Don girman Allah ku mayar da ni. Akwai marasa lafiyan da nake kulawa da su. Kin manta aikin shekara ɗaya zaki yi?" Haɗiye yawu ta yi kafin ta farta, "Na haƙura da aikin." Girgiza kai yayi ya fita daga cikin ɗakin. Komawa bakin gadon ta yi ta zauna. Komai ya jagule mata. Dafe kai ta yi a hankali ta farta, "Yaya zan yi?" Tunawa da abubuwan da suka faru da ita a baya ta yi. Lokaci ɗaya ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba zai yiwu ba wallahi. A wancan lokacin ƙaddara ce ta zo inda nake, amma a wannan karan ni na zo inda take. Idan ban yarda ya bani kuɗin ba, ta yaya zan gyara abubuwan da na rasa a baya? Duk azabar da zan sha, dole ne na daure na yarda har shekara ɗaya, tunda ni ce na amince." Duk da irin ciwon da take ji a jikinta, hakan bai hana ta tashi ba. Gurin da ta ga ya buɗe ya ɗauki kayan sawa ta nufa. Tana tafiya tana ɗan ɗingisawa, tsayawa ta yi tana kallon kayan wardrobe ɗin. Wata doguwar riga ta ɗauko ta shan iska milk color. Tana da dogon hannu kuma tana da ɗan kauri kaɗan. Cire tawul ɗin jikinta ta yi ta saka rigar, gaban madubi ta koma ta sanya turare. Sannan ta kama gashin kanta ta ɗaure a tsakiya ta nufi ƙofa. Wutar ko'ina na gidan a kashe yake, baka ganin komai sai duhu. A hankali ta soma takawa tana bin jikin bango har ta sauko ƙasa. Hasken da ya fito daga lungu ne ya saka ta gane kicin ne. Soma tafiya ta yi tana bin jikin bangon. Hannunta ne ya danna wani abu. Nan da nan wutar falon ya kunnu. Bin falon ta yi da kallo. Idanunta yana sauka akan agogon da ke manne a jikin bango. Ƙarfe 6:30 da minti 4 ya nuna mata. Hanyar kicin ta nufa tana ɗingishi. A bakin ƙofar ta tsaya tana kallon komai. Tun daga kan cokali har kayan abinci komai akwai. Gurin firij ta nufa ta buɗe. Duk wani kayan sha akwai a ciki. Yogurt ta ɗauka ta buɗe. Ta kafa a baki ta fara sha har da limshe idanu don rabanta da abinci tun jiya. Sai ta shanye tas kafin ta ajiye robar tana sauke ajiyar zuciya. Allah na tuba, amma dole ce ta sa nake aikata ba daidai ba. Allah ka yafe min akan abin da na yi da wanda nake kan yi. Amin idan har da gaske kike. Da sauri ta juya jin muryarsa a bayanta. Yana tsaye a jikin ƙofa hannunsa riƙe da leda, fuskarsa a tsoke babu alamun murmushi. Hararsa ta yi tana juyawa. Kallon kayan jikinta ya yi kafin ya ce, "Da wani ƙaramin jikinki haka kin ɗauki kayan mutane kin saka." Ba tare da ta juyo ba ta furta, "Eh, a haka dai kake son kasancewa da ni ko?" Sakin baki yayi yana kallonta, kamar ba ita ta yi maganar ba. Kafin ya girgiza kai ya ce, "Illar ka ɗauko karuwa kenan." Juyowa ta yi tana kallon sa ido cikin ido ta ce, "Me yasa da ka ɗauko ta baka mayar da ita ba? Ke wai baki da manners ne? Lokacin da ake rabawa ai bana nan, amma tun da kai ka samu sai ka san min naka ko?" Ga lalaye yana kallonta, ita ma kallonsa take yi fuska babu annuri. "Ke wai baki da manya ne? Tsinto na aka yi." Rasa ya zai yi da ita yayi, hakan yasa ya juya zai tafi ya ji ta ce, Na ce ba, yaushe zaka bani kuɗin ne? Sai kin gama aikin nan kaf. To idan na mutu kafin na gama fa, sai na yi miki sadaka da su. Ok, ta faɗa tana fita daga kicin ɗin ta bi bayansa. Ba tare da ya kawo komai ba ta ce, "Ni kan baka da iyaye ne?" Cak ya tsaya da tafiya ya riƙe kansa da ya ji ya sara masa. Juyi ya ji duniyar ta fara yi masa, ya sadda ledar hannunsa ya yi ya saka hannu bibbiyu yana damƙe kansa, wanda ya ji yana son ya faɗi. Hajijiya ne ya fara ɗibarsa, da mamaki take kallonsa ganin yana ƙoƙarin faɗuwa, hakan ya sa ta saka hannu duka biyu tana tokare shi. Muryarsa a wani iri ya farta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da mamaki ta ce, "Lafiya?" Shiru ya yi mata bai ce komai ba, sai sake damƙe kansa da yake yi. Gashi ya mata nauyi a hannu. Rasa ya za ta yi ta yi, a hankali ta fara ƙoƙarin zaunar da shi, don hannunta ba zai iya ɗaukarsa ba. "Malam, hannuna fa za ka karya min," ta faɗa a kufule, tana zaunar da shi, ta jinginar da shi da jikin step. Tashi za ta yi amma ya kama hannunta ya farta, Ki zauna da ni. Kamar ya, ni fa malam ka fara takura min, billahi lazi. Haba dan Allah, ni fa kwata-kwata ban yi tunanin zina zan zo na aikata ba. Da wallahi ban amince ba. Da na gwammace na zauna a cikin wahalar da nake da baƙar ƙaunar da ake nuna min. Duk shekarun da suka wuce ban yi zina ba sai yanzu. Wani wahala ne ban sha ba? Duk tanadin da na yi ka rushe su, ka mayar da ni tamkar karuwar gida. Ka ɗauko ni kawai don ka yi zina da ni ka biya ni. Tur da wani arzikin ma wallahi. Mutum iya mutum amma maganar nan ya katse lokacin da ta lura yana shirin faɗuwa, hawaye na bin fuskarsa. Da sauri ta riƙe shi tana durƙusawa ta ce, "Don girman Allah ka mayar da ni, in ya so sai ka mutum, kar ka sa na je prison." Tana yi tana girgiza shi. Wayarsa ne ya soma ringing, hannu ta saka cikin aljihunsa ta ciro wayar. Sunan da ke gaban screen ɗin ta ga an rubuta Sagir Boy. Ba tare da wani dogon zance ba ta ɗaga wayar. Ta cikin wayar aka ce, "Sir, baka fito ba har yanzu, dare yana yi. Don Allah ka shigo, ya suma fa." Ta faɗa tana yasar da wayar ta ci gaba da jijjiga shi. Don yanzu ta gane ba wasa yake mata ba. Banko ƙofar aka yi aka shigo da gudu. A razane ta juyo tana kallon ƙofar. Mutumin da suka ɗauko ta ne. Da sauri ya iso yana cewa, "A garin yaya, me ya same shi? Ke kika kashe shi ko? Mutumin da ba lafiya ne da shi ba shine kika kashe shi ko? Idan ya mutu ke ma sai kin mutu." A haukace ta ce, "Sai dai mu mutu zaka ce, da Allah malam, ta yaya zan kashe mutum? Dan ya zo faɗuwa na riƙe shi shikenan za a ce ni na kashe shi?" Cike da takaici Sagir ya ce, "Ni ban san me Saif ya gani ba ma ya nace sai ya kasance da ke, karuwa kawai. Idan ni karuwa ce, kai kuma kwarto ne aiko, mara hankali kawai." Ta faɗa a kufule tana hararsa. Wani damƙe hannun da Saif ya yi mata ne ya sa ta dawo da hankalinta kansa. Haka ma Sagir ɗin da sauri ya ciro waya yana kiran wata namba. Kansa ta ɗaga ta ɗaura a kan cinyarta. Sagir ya ce, "Menene ya same shi?" "Ban sani ba fa, kawai muna tsaye dan na tambaye shi iyayensa shine ya dafe kai, daga nan kuma ya koma haka." Ta faɗa a raunane, wanda ta ji lokaci ɗaya tausayinsa ya kama ta. Gyaɗa kai yayi bai ce komai ba, ya nufi ƙofa jin ana ƙwanƙwasawa. Hannunsa ta riƙe tana cewa, "Dan Allah ka tashi." Ta yi maganar tana goge hawayen da har yanzu suke gangaro masa. Sagir ne ya dawo da wani doctor. Gurinsa suka iso, doctor ya ciro kayan gwaji ya fara yi masa. Idanunta na kansu tana karantar yanayinsu. Dan tsoro take a ce ya mutu, don ta san kai tsaye prison za a kai ta. Dago da kai doctor yayi yana kallonta, wanda ita ma shi take kallo, zuciyarta na harbawa. Muryar Sagir ta ji yana cewa, "Me ya same shi? Kai ma ka san condition ɗin da yake ciki, kuma sai da nace ku dinga kulawa da yanayinsa. Yana critical condition ne, kai ma shaida ne. To me yasa za ku saka ciwon nasa ya tashi?" Doctor ya faɗa ransa a ɓace. "Yanzu dai doctor, ka yi masa allurar da ka saba yi masa. Next time za mu kiyaye insha Allah." Muryar Safira har rawa ta fara, kamar wacce aka ce yana da ciwon HIV haka take ji. Da ƙyar ta ƙwaƙulo yawun da ya bushe ta farta, "Wani irin cuta ne da shi?" Kallonta doctor ɗin ya yi kafin ya ce, "Matarsa ce ke?" Girgiza kai Sagir ya ce, "A'a, cousin ɗinsa ce." Kallonta Sagir ya ce, "Za mu shigar da shi ciki don a samu a yi masa allura sannan a sanya masa drip." Gyaɗa kai ta yi. Dr. Rahus da Sagir suka kama shi zuwa ɗakinsa. Har suka shiga ba ta tashi ba, sai idon da take bin su da shi. Ta ɗan daɗe a gurin kafin ta miƙe ta nufi nata ɗakin. A can gida kuwa yau girkin mom ne, dokar Dad ne ya saka duk ranar mai girki a ɓangaren ta za a ci abincin dare. Hakan ya sa aka jera abinci a dining. Fitowa mom ta yi daga ɗaki tana tafiya tana girgiza jiki. Duk suna dining table, ita kaɗai kawai ake jira. Kallo ɗaya Umma ta yi mata tana ɗauke kai. Momi kuma ta ja tsaki wanda ya fito fili. Dad da yake zaune ya ɗaga kai ya kalli Momi yana girgizawa. Radiya kam abin har mamaki yake bata. Sun tsufa ma amma ba su daina kishi ba. Kai kawai ta girgiza tana ci gaba da danna wayarta. Isowa mom ta yi tana jan kujerar da ke kusa da Dad. Sannan ta zuba wa Dad abincin kafin kowa ya zuba abin da zai ci aka fara ci. Cokali biyu Dad ya yi ya tsaya yana kallon Umma ya ce, "Ina Saif ne?" Ajiye cokalin hannunta Umma ta yi kafin ta ci. "Rabona da shi tun jiya da safe. Wai zai je aiki. Da na tambaye shi wani irin aiki zai je, sai bai sanar da ni ba." Ta ƙara she maganar a raunane. Gyaɗa kai kawai yayi kafin ya dubi Momi ya ce, "Kefa, kin san inda ya je ne?" Ko a jikinta ta ce, "Alhaji, kai da ɗanka, ni kuma ina zan san inda ya je, ni asuwa?" "Ban ce ki min zancen banza ba Jamila, tambayar ki kawai na yi. Idan baki sani ba, ba sai kin min rashin kunya ba. Sai a yi haƙuri ai," Momi ta faɗa tana ɓata fuska. Kallon Mom yayi yana faɗin, "Kefa?" "Alhaji ya ce tafiya zai yi na kusan one week ko ma ya fi." Mom ta faɗa tana yanga. Gyaɗa kai yayi bai ce komai ba. Kallon Mom Radiya ta yi don ta san tabbas ƙarya ta faɗa amma babu damar ƙaryatawa. Ran Umma fal tambaya amma ta yi shiru don bata san waye zai amsa mata tambayar ba. Hakan yasa ana gama cin abinci ta miƙe ta nufi ɓangarenta. Momi ma ta nufi nata, Radiya kuma ta wuce ɗakinta. Momi na shiga ɓangarenta ta sanya mukulli.
Sauri ta yi ta nufi ɗakinta ta shige. Wayarta da ke ringin tun ɗazu ta kalla, tana danna kiran wanda ya kira ta. Ringin biyu, a na uku aka ɗauka. Surutu ake ta zubawa ta cikin wayar. Ranta a ɓace ta soma cewa, "To uban me kuke jira da ba ku kashe shi ba? Ai sai da na ce muku ya fi ku wayo. Kuma idan ya kuɓuce ba lallai ku kama shi ba. Ya gane kuna bin sa ne, shi yasa ya ɓace muku." Ban ji me aka ce mata ba ta cikin wayar, sai murmushin da ta yi tana cewa, "Kun kyauta, sai na ji sakamako mai kyau. Zan ba ku tukuici mai girma da tsada." Nan ma magana aka yi, sai ta kwashe da dariya ta kashe wayar. Ita ma Umma kuwar ta shiga ɗakin ta, rufewa ta ta fashe da kuka mai cin rai da zuciya. Hoton ɗanta ƙwalli ɗaya ta ɗauka tana rungumewa tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Yaro ɗayan da take da shi yanzu an raba ta da shi, ko gaishe ta baya yi, baya maganinta a matsayin uwa. A ce wai zai yi tafiya amma bai zo ya faɗa mata ba. Sake sakin kukan ta yi tana jin raɗaɗi da zafi a cikin zuciyarta. Ta daɗe tana kukan, da ta ga kukan ba zai mata ba, sai kawai ta tashi ta ɗauro alwala ta fara nafilfili da addu'o'i akan Allah ya kawo mata mafita da sauƙi, sannan ya kare mata ɗanta da duk sharin da ke tunkararsa. Ita ko Safira tana shiga ɗaki, ban ɗaki ta nufa don ta sake gasa jikinta. Sai ta ji ta daidai kafin ta watsa ruwa ta fito, amma har lokacin tana ɗingishi, sai dai ba sosai ba. Kwantawa ta yi don ta huta, sai bacci ya awon gaba da ita. Ba ita ce ta farka ba sai kusan ƙarfe 8. Tana tashi ta watsa ruwa, ta ɗauro alwala, ta gabatar da sallah kafin ta nufi ɗakinsa don ta duba ko ya farka. Ya daɗe yana bacci don ya kwashi kusan awa 3 mai kyau yana bacci bai farka ba. Sawunta kusan 3 amma yana barci. Yanzu ma dawowa ta yi don ta duba ko ya farka. Shigowarta ya yi daidai da buɗe idanun da ya yi. Sauke su ya yi a kanta yana binta da kallo, wanda ita ma shi take kallo. A hankali ta yi sallama tana shigowa ciki. Akan bedside ta zauna tana kallon sa tare da cewa, "Ka farka? Ya jikin naka?" "A'a, mutuwa na yi, ban farka ba," ya faɗa a taƙaice yana zuro da ƙafarsa daga kan gadon. Taɓe baki ta yi tare da faɗin, "Daga tambaya?" Bai ce mata komai ba, ya miƙe ya nufi banɗaki. Da ido ta bi shi tana kau da kai tare da furta, "Ga kyau amma babu kyawun hali." Wayarsa ta gani akan gado, hannu ta kai ta ɗauka tana kunnawa. A buɗe yake babu password, hakan ya sa ta wuce wajen kira. Miss call sun fi 10 aka yi masa, bata bi ta kansu ba ta fara danna wasu namba. Danna kira ta yi tana miƙewa da sauri ta nufi hanyar ƙofa da wayar. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ne ya danne da hannu. A gigice ta juyo tana kallon sa, don ita bata yi tunanin zai fito yanzu ba. Fuskarta a tamke yake kallonta cike da zargi. Kafin ta yi wani magana ya jefa mata tambaya, "Wace ce ke?" Wani yawu ta haɗiye mai kauri. Kafin ta ɗan saita natsuwarta tana cewa, "Ban gane wace ce ni ba." "Kin ga, kar ki raina min hankali mana. Wane ne ya aiko ki gurina?" Ja da baya ta fara yi ganin yana matso ta. Muryarta ne ya fara rawa gurin faɗin, "Babu wanda ya aiko ni. Kuma ai na ga ku ne kuka ɗauko ni ko?" Sannan a tsawace ya ce, "Munafuka, dukkan ku bakin ku ɗaya. Kowa kuɗi yake nema, burin ku kawai ku kashe ni. Na ɗauka ke mutuniyar kirki ce na ɗauko ki, ashe kura ce da lulluɓin fatar akuya." Da mamaki ta nuna kanta tana cewa, "Ni? Me kai min da zan kashe ka? Ku ne fa kuka je kuka ɗauko ni. Da Allah malama, ki daina fakewa da ni na ɗauko ki. Dama kin shirya cutar da ni ne Allah ya kama ki. Mara mutunci kawai. Ina ƙoƙarin mai da ke mutum, ashe ke zuciyarki baƙi ne." Hawayen da suke shirin zubo mata ta ɗauke kafin ta miƙa masa wayarsa tana faɗin, "Ka sallame ni, zan tafi, na haƙura da aikin." Gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "Ga hanya nan, daga nan har lahira na sallame ki. Ki fice daga rayuwata, ko kaɗan bana buƙatar ganin ki." Jijjiga kai ta yi tana ƙare masa kallo kafin ta buɗe ƙofar ta fice daga ɗakin. Da sauri ta sauko daga sama, kai tsaye ƙofa ta nufa ta buɗe ta fita. Tana fitowa compound ɗin ta nufi hanyar gate. Buɗe mata ƙaramar ƙofa mai gadi yayi ta fice. Tsaki ya ja lokacin da ya ga fitarta daga gidan. Komawa ɗaki yayi ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya ɗauko wayarsa ya fice daga gidan baki ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.